Gwamnatin Scholz na fuskantar matsin lamba bayan harin kasuwar Kirismeti. Amurka ta kai wa wani jirgin yaƙin ta hari bisa kuskure a tekun Bahar Maliya. China ta yi Allah wadde da taimakon sojin da Amurka ke shirin baiwa tsibirin Taiwan. Wata kota a birnin Magdeburg ta amince da sammaci wato da sammacin tsare wanda ake zargi da kai hari a kasuwar Kirsimeti ta birnin a ranar Juma'ar da ta gabata. Maharin mai shekaru 50 a duniya, wanda aka bayyana a matsayin ɗan ƙasar Saudiya da ke samun mafaka a Jamus, na fuskantar tuhumar kisan kai guda biyar da kuma yunƙurin aikata wasu kisan. A safiyar wannan Lahadi, rundunar 'yan sandan Magdeburg ta ce ta samu sammacin ci gaba da tsare shi kafin ya fuskanci shari'a kan laifukan da ake tuhumarsa da su na kutsawa da mota cikin cunkoson jama'a a kasuwar Kirsimeti tare da kisan mutane biyar da kuma jikata wasu sama da 200. Wannan lamari ya fara tada ƙura a Jamus tun bayan fitar wasu bayanai da ke nuna cewa ba da jimawa ba hukumar leƙen asirin Saudiya ta yi wa takwararta ta Jamus hannunka mai sanda a game da wasu ɗabi'u da maharin mai suna Taleb Jawab al-Abdulmuhsen wato ke yi. Mujallar Der Spiegel ta ruwaito cewa a baya-bayan nan ma wanda ake zargi da kai harin ya wallafa wani saƙo a shafinsa na X da ya barazana ga Jamus kan yadda take ɗaukar nauyin 'yanci rani masu zuwa ƙasar daga Saudiya. Sojojin ruwan Amurka guda biyu sun ƙetare rijiya da baya bayan da wani makami mai linzami da takwarorinsu suka harba bisa kuskure a tekun Bahar Maliya ya yi kace-kace da jirgin da suke ciki. A cikin wata sanarwa, rundunar sojin Amurka ta yankin Gabas ta Tsakiya ta ce direbobin jirgin su biyu suna raye, sai dai guda daga cikinsu ya samu raunuka amma ba masu muni ba. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa lamarin ya faru ne bisa kuskure, ba wai don fuskantar matsin lamba daga abokan faɗa ba. Kana kuma tuni an buɗe bincike kan yadda lamarin ya faru. A cewar hukumar lura da zirga-zirgar jiragen ruwa ta CENTCOM, an harba makami mai linzami samfurin USS Gettysburg daga jirgin ruwan yaƙin Amurka samfurin US Harry S. Truman, kafin daga bisani ya cima jirgin saman yaƙin wato samfurin FA wanda ke ɗauke da matuƙa biyu. Lamarin da ya auku ne a daidai lokacin da Amurka ta shiga rigar da ba wuya da 'yan tawayen Hutu na Yemen, waɗanda take ƙoƙarin fatattaka a baya-bayan nan. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. China ta yi tir da Allah wadde da matakin Amurka na baiwa Taiwan sabon kunshin tallafi da ya kai dala miliyan 771 domin ƙara ƙarfin soji da tsaron tsibirin da ke fuskantar barazana daga mahukuntan Beijing. A safiyar wannan Lahadi, ma'aikatar harkokin wajen China ta ce wannan gurguwar shawara da Amurka ta yanke tamkar keta haddin ƙasar ne da kuma yi wa ɗiyauci da tsaronta zagon ƙasa. Matakin na Amurka na ƙarawa Taiwan tallafin dai na zuwa ne a daidai lokacin da mahukuntan tsibirin da China ke ikirarin mallakinta ne suka ba da rahoton cewa Beijing na ƙara jibge sojojinta na ruwa a kusa da iyakar ruwa da ƙasashen biyu ke rabawa. Shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump ya sanar a jiya Asabar da naɗin Mark Burnett a matsayin wato wani ma'aikacin gidan talabijin wanda ya taimaka wajen tallata shi a idon duniya a matsayin wakili na musamman a ƙasar Burtaniya. A cikin wata sanarwa, Trump ya ce Mark Burnett yana da ƙwarewa da basira da zai iya taka muhimmiyar rawa a ta fuskar diplomasiya da ƙasashen duniya. Sannan kuma nauyin da aka ɗora masa, in ji Trump, shine inganta hulɗar diplomasiya tare da mayar da hankali kan harkokin kasuwanci da kuma zuba hannun jari a tsakanin ƙasashen biyu. Naɗin nasa dai na zuwa ne makonni kaɗan bayan naɗa sabon jakadan Amurka a birnin London, shi ma wani aminin shugaban na Amurka mai jiran gado Donald Trump.
To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu, sai kuma ku gyara zama domin zan miƙa ku ga Zahraddeen Umar Dutsen Kura wanda zai kawo mana sharhunan bayan labarai.
DW sharhunan bayan labarai.
To madalla, bayan labaran duniya da kuka saurara. A cikin shirin sharhunan bayan labarai za ku ji cewa masana tsaro da tattalin arziki sun yi maraba da yankurin gwamnan jihar Kaduna da ke Najeriya na yin sulhu da 'yan bindiga da ya kai ga buɗe kasuwannin ƙauyuka. Sannan gwamnatin jihar Sokoto da ke Najeriya ta sake dawo da bayar da kyautar kuɗin hutu ga ɗalibai, matakin da ya faranta wa iyayen ɗalibai da sauran manazarta. Yayin da bukukuwan Kirsimati ke ƙara karatowa, za mu je ƙasar Ghana, inda ƙwararru a fannin kiwon lafiya ke nuna damuwa game da yaɗuwar kayayyakin da suka lalace a kasuwanni. Ko menene ya zafi kuma ko menene illar hakan? Akwai bayani nan gaba a cikin shirin. To amma za mu fara da nan tarayyar Jamus. Inda a Jamus ɗin ake ci gaba da zaman makoki bayan harin da wani ɗan ƙasar Saudiyya ya kai a ƙarshen mako a kasuwar Kirsimeti da mota. Ana ci gaba dai da samun bayanai akan mutumin da ya kai harin, yayin da kuma jam'iyyar masu kyamar baƙi ta AfD ta buƙaci gwamnatin ƙasar da ta yi bayani game da yadda ake ci gaba da samun ƙaruwar hare-hare a Jamus. Abdurrahman Hassan ya haɗa mana rahoto kan wannan batu.
Mutumin da ake zargi da kai hari a kasuwar Kirsimeti ta Magdeburg na Jamus, wanda kafofin yada labarai suka kira da Talib A, ɗan gudun hijira ne wanda a da ya kasance musulmi mai bin haƙidar Shi'a, wanda aka haifa a garin Hofuf na lardin Al'asha da ke da rinjayen 'yan Shi'a a gabashin Saudiya. Kafin daga bisani ya fito ƙarara ya yi ridda ya bayyana kansa a matsayin marasa addini, tare kuma da nuna ƙiyayya ga musulmi, inda a shafukan sada zumunta ya sha yin rubuce-rubuce na nuna ƙyamar musulmi. Ya zo a shekara ta 2006 a Jamus, inda ya samu takardar shaida ta izinin zama ta dindindin. Ya kuma soki lamirin Jamus ganin cewa hukumomin ba su yi wani abin da ya dace ba wajen yakar abin da ya kira musulantar da nahiyar Turai. Ana zargin cewar ya bayyana goyon bayansa ga babbar jam'iyyar adawa ta AfD ta Jamus mai kyamar baki. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya ziyarci kasuwar Kirsimetin a jiya Asabar, inda ya ce ya kaɗu da girman harin.
Tat ist das, dort mit solcher Brutalität so viele Menschen zu verletzen und zu töten. Wir haben
Harin wani mummunar aiki ne da ya raunata tare da kashe mutane da dama.
Erfahren, dass 200 verletzt worden sind.
Mun yi tir da wannan ta'asa.
5 sind bisher gestorben, 190 viele, fast 40 sind schwer verletzt und große Sorge um ihr Leben müssen.
Yanzu mun samu labarin cewa sama da mutane 200 ne suka jikkata, 5 sun mutu, kusan 40 suna cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai.
Und deshalb ist das ein furchtbares, tragisches Ereignis, bei dem wir alle unser Mitgefühl den Angehörigen, mit den Verletzten der Stadt Magdeburg zeigen müssen.
Muna nuna juyayi ga 'yan uwa na waɗanda lamarin ya ritsa da su. Ina son in tabbatar maku da haɗin kan Jamus baki ɗaya a daidai wannan lokaci, tare kuma da bibiyar duk waɗanda ke da alhaki akan wannan hari.
Und deshalb will ich hier als Bundeskanzler auch die Solidarität des Ganzen.
Wasu jaridu sun rawaito cewar akwai alamun zarewa a cikin ƙwaƙwalwar wannan mutumin, wanda a cikin watan Agustar da ya gabata ya rubuta a cikin shafinsa na sada zumunta na X cewa shin akwai yin hanyar adalci a Jamus ba tare da tarwatsa ofishin jakadancin Jamus ɗin ba daban, ko kuma yin yankan rago ga wasu Jamusawan? Ya ce ina neman wannan hanya ta lumana tun watan Janairu na shekara ta 2019 a maimakon aikata yin ta'asa, amma kuma ban samu ba. Idan wani ya san da ita, don Allah ya bani. Waɗannan rubuce-rubuce nasa sun sa ana yi masa kallon taɓaɓɓe wanda Saudiya ta haramta shi saboda ya riga ya yarda. Harin nasa dai na kutse da bakar mota samfarin BMW da ya kai a cikin kasuwar Kirsimetin ya sake janyo muhawara a kan karɓar baki a Jamus. Timo Chrupalla, ɗaya daga cikin shugabannin jam'iyyar AfD ta masu kyamar baki, ya ce suna aza ayar tambaya wa gwamnatin Jamus a halin yanzu.
Was ist eigentlich in diesem Land hier noch los? Was passiert hier eigentlich in diesem Land? Wir nehmen das Woche für Woche hin, wir nehmen Anschläge hin, wir nehmen Morde an unserer eigenen Bevölkerung hin.
Yanzu ina neman amsa daga ministan cikin gida.
Das muss jetzt aufgeklärt werden.
Me ke faruwa a ƙasar nan a zahiri?
Und diese Phrasen der Politik können nicht so weitergehen, die hier gehören.
Me ke faruwa? Mun jure, amma kullum makonni zuwa makonni ake samun hare-hare da kisa na al'ummominmu. Ala tilas muna son sanin gaskiyar abin da ke faruwa, saboda ba za a ci gaba da zama haka ba.
Was ist eigentlich in diesem Land hier noch los? Was passiert hier eigentlich in diesem Land? Wir nehmen das Woche für Woche hin, wir nehmen Anschläge hin, wir nehmen Morde an unserer eigenen Bevölkerung hin.
Wannan al'amari ya ba mu takaici kuma ya sa mu cikin damuwa.
Das muss jetzt aufgeklärt werden und diese Phrasen der Politik, es kann nicht so weitergehen.
Wannan mummunan hari dai na kutse da motar a kasuwar Magdeburg ya zo ne shekaru 8 Bayan wani harin da 'yan jihadi suka kai a kasuwar Kirsimeti ta birnin Berlin, wanda a cikin mutane 13 suka mutu yayin da wasu da dama suka jikata.
To daga Jamus sai mu je jihar Kaduna ta Najeriya, inda masana tsaro da tattalin arziki suka bayyana cewa buɗe kasuwannin ƙauyuka a Kaduna da gwamnan jihar ke yi, suna kallon hakan a matsayin matakin samar da ci gaba da buɗe sabon babi a waɗannan yankuna da rashin tsaro ya tilastawa mutanen karkara rufe kasuwanni a shekarun baya. Wakilinmu Ibrahim Yakubu na ɗauke da ƙarin bayani.
To bayan sulhunta da 'yan bindigar daji da suka addabi manoma da 'yan kasuwa a yankunan karkara, gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya buɗe kasuwar Birnin Gwari, inda kuma a makon da ya gabata ya sake buɗe kasuwar karamar hukumar Giwa domin faɗaɗa harkokin kasuwancin dabbobi da na abinci wanda aka kulle su sanadiyar lallacewar tsaro da ayyukan masata da garkuwa da mutane. Abun kuma da ya sanya shugaban ƙungiyar sulhunta rikici tsakanin manoma da makiyaya ta ƙasa, Dr. Umar Dare Baba, ke cewa suna matuƙar murna da wannan mataki domin sun daɗe suna jiran wannan lokacin.
Ai alhamdulillahi, wato gwamna ya yi abin da dama tuntuntuni muke suggesting a riƙa yi, saboda yawancin mutanen nan fa al'umma ne suka forcing din su suka shiga wayannan alwa. Amma yanzu an zauna an yi magana da sauransu, su ma sun fahimta, sun sanar da to dole za a samu wayannan abubuwa.
Babu shakka dai tun harkokin kasuwanci suka fara kankama a kasuwannin da aka buɗan, abin kuma da ya sanya Dr. Umar Dari Baba, shugaban ƙungiyar Pastoral Reserve, ke cewa tattalin arzikin Kaduna da sauran jihohin arewacin Najeriya za su farfaɗo tare kuma da samar dubban matasa mazauna karkara ayyukan yi.
Da rayuwa ai sai da kasuwanci, kuma gwamnati ai za ta samu revenue, mutane kuma za su samu walwala da sauransu. Wannan abun zai taimaka wajen koran talaucin da ake ciki ƙwarai da gaske, saboda mutane da yawa ne ke samun abin yi. Kasuwan shanu da kasuwanni na ci, mai tura baro, mai kwashe duk abubuwa. Aka ce maka nage daɗi goma, komi nashi kuɗi ne. So akwai mutane, akwai wanda sa dan samu mutane 10, ɗauki shanu 100, nawa kenan? Kowa zai samu abin yi.
Gami da wannan yunkuri da gwamnan jihar Kaduna ya yi, hukumar samar da zaman lafiya ta jihar Kaduna ta jinjina wa gwamnan akan wannan namijin ƙoƙarin da ya yi, lamarin kuma da zai sanya manoman karkara fitowa da dukkanin kayayyakin abincin da suka noma a damunar bana domin saidawa a farashi masu rahusa, a cewar barista Rebecca Sako John, babban jigo a hukumar.
A tattalin arzikin duniya mun san zafin wannan economic crunch din. To in wayannan kasuwannin sun buɗe, kun ga mutane da yawa sun samu samun abubuwan da za su samu su ciyar da iyalansu, kuma zai iya ma rage criminal activities na yara da wayansu mutane masu miyagun tunani.
Masana tattalin arziki da tsaro irin su Dr. Awal Aliyu cewa ne dai akwai buƙatar buɗe dukkanin kasuwannin karkara da aka rarrafe su a shekarun baya, musamman ma dai kasuwannin yankin kudancin Kaduna a sakamakon ayyukan 'yan fashin daji.
So gaskiya buɗe kasuwan da shi mai girma gwamna yayi zai taimaka wajen a ta bunƙasa tattalin arzikin jihar Kaduna, a kawo maslaha da kuma mafita akan matsalolin tsaron da ake fuskanta a jihar Kaduna, a kuma musamman ɓangaren Birnin Gwari da ita Giwa, wanda sun yi ƙaurin suna gaya a wajen matsalolin tsaro. Abu na gaba shine ɓangaren yammacin Kaduna ko kudancin Kaduna, wanda shi ma na fi ba mai da hankali a kai.
Ibrahima Yakubu, sashen Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
Daga jihar Kaduna sai jihar Sokoto, dukkansu a Najeriya, inda iyayen ɗalibai da ke karatu a makarantun tsangaya da ke haɗe da karatun boko ke tsokaci tare da martani akan dawo da tsarin bayar da kuɗin hutu ga ɗalibai da gwamnatin jihar ta yi. Wakilinmu a jihar ta Sokoto, Mu'awiya Abubakar Sadiq, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ma'aikatar lamuran addinin Musulunci ta jihar Sokoto ita ce ta dawo da wannan tsari da aka daɗe ana yi can baya na bayar da kuɗin hutu ga ɗalibai da ake kira Jani Money. Ɗaliban da ke karatu a makarantun tsangaya masu haɗe da boko, wato Almajiri Integrated Schools, kuma tun bayan samun kuɗaɗen ne iyayensu suka riƙa tsokaci tare da bayyana yadda suka ji dangane da samun waɗannan kuɗaɗe.
Ita gwamnati ta rage mana wahala, ta sa wa tantawan ƙwarin gwiwa da za mu rinka ɗaukar 'ya'yan muna kawo makaranta sosai kuwa.
To wannan kuɗi dai yana taimaka mana mu uwaye, saboda yana ƙara ba mu ƙwarin gwiwa na cewa idan mun kai yaran mu makaranta ba mu fargaba idan suka samu futu cewa sai mun kai wasu kuɗi. Kuɗin da gwamnati ta ba su tana taimaka mana domin mun san 'ya'yanmu za su dawo gida insha Allah cikin natsuwa da kwanciyar hankali ba tare da wani tashin hankali ba.
A lokacin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ne dai aka buɗe waɗannan makarantun tsangaya masu haɗe da karatun boko, kuma irin fatalin da wasu jihohi suka yi da nasu ya sanya gwamnatin jihar Sokoto kyautata wa ɗalibai ga nata makarantun da aka buɗe a ƙananan hukumomin Dange Shuni da Wamako. To shin komi ɗaliban za su ce?
Sunana Salim Murtala Diga ne Kwatba Local Government. Muna fatan wannan kuɗi da an kawo, Allah kai musu albarka. An kawo mu kuɗi, insha Allah za mu dawo hutu da kin wuri.
Sunana Abdulmajid Muhammad, SS3 class. Gaskiya alhamdulillah, muna godiya sosai da wannan taimako da aka yi muna.
Gwamnatin jihar Sokoton dai ta ce samun waɗannan kuɗaɗe ka iya sanya ɗalibai su yi marmarin dawowa makaranta bayan kammala hutu, baya ga rage wahalhalu ga iyayensu. Maniru Shehu shine daraktan almajiri na ma'aikatar lamuran addini ta Sokoto.
Kamar da kuke gani dai, za a ba da wa'annan kuɗaɗen ga yaran, kowa gwargwadon abin da zai kai shi har gida, zai koma gida lafiya insha Allah. Wannan karfafawa ce gare su saboda in aka dawo hutu su yi saurin dawowa.
Ɗaya daga cikin shugabannin wannan makaranta ta almajiri mai haɗe da boko da ke Shuni, Malam Abdullahi Shehu, ya bayyana yadda yake kallon samun waɗannan kuɗaɗe na Jani Moni.
A bisa haƙiƙanin gaskiya, yanzu kowa zai koma cikin wadata kuma cikin farin ciki. Duk yara za su koma, kuma uwayensu an rage musu nauyin ɗaukar lalurorinsu na ba su kuɗin mota ko kuma zuwa su ɗauke su zuwa gida.
Yanzu dai ana fatan waɗannan kuɗaɗe su taimaka ga ƙarin ƙwazon ɗalibai a makarantun. Muawiya Abubakar Sadiq, DW Hausa, daga Sokoto a Najeriya.
Har ila yau a Najeriya, ƙungiyar agaji ta ƙasa da ƙasa ta ICRC ta bayar da horo ga 'yan jaridu akan yadda za su ɗauko rahotanni daga fagen yaƙi da inda ake gudanar da rigingimu ta hanyar bin dokokin kare haƙƙin jama'a, ta yadda ba za su jefa kansu da na sauran jama'a cikin hatsari ba. Wakilin da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, na cikin waɗanda suka samu wannan horo, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Tsawon kwanaki 3 ne dai ƙwararru daga ƙungiyar agaji ta ICRC suka kwashe, inda suka horas da 'yan jaridu 20 da aka zaɓo su a tsanake daga jihohi huɗu da Abuja. An ba su horo ne a kan fannoni daban-daban da suka hada da ƙa'idoji na ɗauko rahotanni daga fagen yaƙi da wuraren da akan samu ɓarkewar rikici ko tarzoma, inda suka ba da misalai iri daban-daban na abin da doka ta tanada kan 'yan jaridu yayin gudanar da aikinsu a irin wannan yanayi. Maryam Suleiman Yusuf edita ce daga jaridar Leadership da ke Najeriya da ta sami wannan horo.
Gaskiya alhamdulillah, mun karu da yawa. Abubuwan da dama ba mu sani ba an koya mana, sannan kuma abubuwan da muke shakka a kai, kamar ba mu da 'yanci akan wasu abubuwa, yanzu dai an koya mana kuma mun koyi sosai ma.
'Yan jaridun dai sukan fuskanci abubuwa masu sarƙaƙƙiyar gaskiya aikin ɗauko rahotanni daga fagen yaƙi da matar zoma. Fahimtar wane ne ke da haƙƙi na zama fursunan yaƙi da kuma buƙatar kare kai ga 'yan jaridun, domin sai da rai ne mutum zai iya ba da labari. Kutsa kai da wuce iyaka a ƙoƙarin ɗauko rahotanni na sanya da wayan 'yan jaridun fuskantar jikkatuwa da ma rasa ransu. E. Sanshan jami'a ce a ƙungiyar ta ICRC da ke cikin waɗanda suka ba da wannan horo, ta bayyana man abin da suke son cimmawa.
We actually want to see the journalists, they can have better understanding of the law.
Ta ce muna son ne mu ga cewa 'yan jaridu sun samu fahimtar doka don su yi amfani da abin da ta tanada ga ɗauko rahotanninsu. Idan aka samu rikici, su fayyace wani iri ne kuma su iya fahimtar 'yancin mutanen da rikicin ya ritsa da su domin amfani da dokar agazawa jama'a ta ƙasa da ƙasa.
International humanitarian law.
Ado Sa'idu Warawa shine shugaban gidan rediyon Freedom da ke Kano. Ya bayyana man abubuwan da ya koya.
Dokar aikin ba da agaji ta ƙasa da ƙasa wadda ƙungiyoyi irin su Red Cross suke gudanarwa. Wannan doka da aka kafa ta nuna irin mutanen da bai kamata a ce ana a fagen fama cewa an kai musu hari idan suna kan aikinsu ma. Daga cikinsu akwai mutanen da suke fararen hula. Fararen hula sun haɗa da mu masu aikin ɗauko labarai da kuma dukkanin wani mutum da bai ɗauki makami yana yin faɗa ba. Da haka an nuna mana cewa wannan doka ta ba wa waɗannan mutane kariya.
Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma za mu je ƙasar Ghana, inda yayin da bukukuwan Kirsimeti ke ƙara karatowa, ƙwararru a fannin kiwon lafiya ke ƙara nuna damuwa game da yaɗuwar kayayyakin da suka lalace a kasuwannin ƙasar. Hakan da yana faruwa ne sakamakon tsadar rayuwa wacce ke sanya jama'a sayan kayayyaki a farashi mai rahusa don biyan buƙatu a irin shagulgula na Kirsimeti.
Wakiliyarmu Rahamatu Abubakar Jawando ta sanya ido kan wannan batu, kuma ga rahoton da ta aiko mana.
Kirismeti gaba ɗaya babban lokaci ne don raba kyaututtuka da yaɗa soyayya ga abokai da dangi. Yayin da bikin ke gabatowa, 'yan kasuwa da abokan ciniki sun fita don nemo abubuwan tunasarwa ga iyalansu da kuma masoyansu. Duk da haka, 'yan kasuwa marasa gaskiya sukan yi amfani da wannan lokacin gurin sauke kayayyaki da suka lalace, wanda ke haifar da haɗari ga lafiyar jama'a. Kamar yadda ma'aikacin hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ya shaida min.
Whatever you buy, you do your best to
Ya ce ya kamata duk abin da za ka siya a kasuwa, ka mayar da hankali ga karantar da duk rubuce-rubuce da ke jiki don sanin ko sun lalace ko a'a. Hakan zai taimaka amfani da kayayyaki masu cike da lafiya maimakon sayan kayan da za su kai ka ga hallaka.
You spend money to treat a